Yau da aka zanna wajen meeting na State Executive Council, Majalisar Zartarwa ta jihar Katsina, ranar 16 ga watan 8, 2023, a Majalisar Zartarwa ta ba da ta yarda da za a kashe kuɗi biliyan 7 da miliyan 813 da dubu 423 da naira 560 da kobo 83 bisa ga harkar tsaro a jihar nan. Kamar da aka sani, mai girma gwamna ya alkawalin cewa damar tsaro shine na farko a cikin abubuwan da ya alkawali a jihar nan. So wannan ya nuna cewa waɗannan kuɗaɗe masu ya nuna cewa gwamnati gaskiya da gaske take, mai girma gwamna yana son ya cika alkawalin da ya ɗauko mutanen jihar Katsina. To waɗannan kuɗaɗen kashi uku suke. Akwai kashi na ɗaya, shine ana maganar sayan motoci da sauran dai abubuwan hawa na waɗanda za su taimaka a kawo matsala, a maganin wannan matsalar tsaro. So waɗannan za a kashe a nan Majalisar Zartarwa ta da za a kashe biliyan 4 da miliyan 852 da dubu 613 da naira 100 kan wannan ɓangaren kenan. Ɓangare na biyu kuma akwai kayayyakin aiki na jami'an tsaro, waɗanda kuma ita ma Majalisar Zartarwa ta da za a kashe biliyan 2 da miliyan 607 da dubu 494 da naira 36 da kobo 33. Shi ma nan duka ɓangaren tsaro ne. Sai kuma kashi na uku, za a sai ma su jami'an tsaro waɗansu kayayyaki haka na aiki domin samu da sauƙin aiki kuma su iya aikin. Nan ma za a kashe miliyan 353 da dubu 316 da naira 428 da kobo 50. To wannan in aka kalli waɗannan kuɗaɗen da ake kashewa, ya nuna cewa gwamnati nan da gaske take ta maganin rashin tsaro a jihar nan. Kuma duk da haka, idan an tuna wancan taron da aka yi na Majalisar Zartarwa, an kashe kuɗi naira miliyan 640 saboda shirye-shiryen zuwan waɗannan community watch na waɗanda aka ɗauko daga ƙananan hukumomi guda takwas waɗanda matsalar tsaro waɗanda suke maƙwabtaka da dazuzzukanmu, kamar Ɗan Musa, Safana, Batsari, Jibiya, Faskari, Sabuwa, Kankara da kuma Ɗandume. So an ɗauko mutane daga waɗannan ƙananan hukumomi domin su zama su ma masu aikin tsaro ne. So an kashe wannan kuɗin dubu miliyan 640. Yanzu kuma an ƙara ma, an ƙara kashe wata, za a kashe, an ba da approval, an yarda da za a kashe kuma a ƙara wata miliyan 320 don a ƙoƙari a shirya su zo su ma su taimaka wajen daƙile wannan ta'addanci na jihar Katsina. Saboda haka muna kira ga al'umma cewa su taya gwamnati addu'a, kuma mai girma gwamna tsaye yake insha Allah ya kawo ƙarshen matsalar tsaro a.